Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim, babi na 68. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ɗagowa Janna ta da idanuwanta da ke sauyawa saboda yadda ta yi maganar kamar miminta take ji. Nan ta ji kewar uwarta, idanuwanta suka ciko da hawaye suna gangarowa a hankali. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, kuma za mu ɗora. Hannuwan Ummar rawa suka ɗauka ta ɗora su akan fuskar Janna ta goge mata tana cewa, "Ummi na ba ta kuka." Tsananta gudu hawayen Janna suka tana rufe idanuwanta a hankali tana sake share mata hawayen. Hankalinta na tashi, jikinta na rawa sosai. Rikicewa Umman ke neman yi, kanta na juyewa. Wanda ya saka Janna buɗe idanuwanta tana ɗago hannunta a hankali ta ɗora akan na Umman da yake kan fuskarta tana goge mata hawayen. Buɗe baki ta a hankali ta ce mata, "Janna ce ba Ummi ba. Ummi ba ta nan." Bata ƙarasa ba Umman ta baya da sauri tana kama kanta da hannuwanta biyu tana bugawa sosai. Tana girgiza kai da ƙarfi, ko ina jikinta na rawa sosai, tana cewa, "Ummi na za ta kai ni gurin Hamma. Idan ba Ummi na bace, ki kai ni gurin Hamma. Gurin Hamma nake son zuwa. Ina Hamma Abdul ɗinmu ne da Ummi na? Hamma yana can yana faɗa kullum muna fita yawo. Ya hana mu yawo. Ki kai ni gurin Hamma na faɗa masa Ummi ta bata nan." Yadda take buga kanta da ƙarfi tana ambatar koma wane ne Hamman da Ummi ta, hakan ya sa Janna tasowa da sauri ta kanta. Nan ta ƙoƙarin riƙe ta ta tura Jannat ɗin da ƙarfin gaske. Wanda ya saka ta buguwa da bango har sai da goshinta ya fashe kaɗan. Rintsa idanuwanta ta cikin tsananin azaba amma bata taɓa gurin ba. Saboda Umman ta fara jiwa kanta rauni saboda yadda take yakushin fuskarta tana kiran Hamman da tsananin so da ƙaunar da take saka Janna fara hawaye. Nan ta sake komawa kanta da sauri, ba ta wata wata ba ta rungume ta. Saboda dukkaninsu suna cikin ƙunci ɗaya ne na rashin mutane mafi soyuwa a rayuwarsu. Yadda ta rungume ta da ƙarfi ya sa duk yadda Umman take ture ta tana dukanta amma bata sake ta ba. Har sai da Umman ta fasa wani irin kuka mai tsananin ƙarfi da raɗaɗin da yake cin zuciya da ruhinta tsawon shekaru. Wanda ta yi ta gararambar neman Hammanta da Ummanta da take yi ba tare da cikakken hankalinta ba. Har yanzu kuma hankalin nata bai dawo jikinta ba. Duk da dai ba tuburan take hauka ba. Ta yi yawo state-state da dama gurin neman su. Ta kasa tuna komai na rayuwarta bayan Hamma Abdul ɗinsu ita da Ummi. Ta kasa tuna ita wace ce, daga ina ta fito, ina ne gidansu, ina ne kuma garinsu. Ta yi yawon gidajen abinci tana aiki. Amma daga lokacin da aka fuskanci ba cikakken hankali ne da ita ba, haukanta tashi yake yi, korarta ake yi. Idan abin ya kwanta ba ka taɓa sanin tana da juyayyen hankali, lafiya ƙalau za ta samu aiki. Amma da zarar an gane shi kenan za a sallame ta. A wani ƙauye ta yi rayuwa mai tsayi sosai inda mai garin ƙauyen ya aure ta duk da dai ba ta da hankali. Shi dai ta masa ta kwanta masa yana ƙaunarta. Bai taɓa komai da ita ba saboda magani ake ta neman mata tsawon shekaru. A haka har Allah ya ɗauki ransa ya bar duniya ba ta warke ba. Don haka 'ya'yansa da matansa suka kore ta ta sake shiga duniya. Wanda duk tsawon wannan lokacin ba ta taɓa daina ambatar sunan 'ya'yanta ba. Janna sake ƙanƙame ta tai tana jin nutsuwa ita ma a yau. Ta samu wanda ta rungume tana sauke hawayen samun ƙuncin abin da yake cin rayuwarta na tsananin kaɗaici da ƙunci. A hankali Ummin ta fara rage kukanta yana yin ƙasa tana ambatar sunan Ummi. Wanda ya saka Janna amsawa dole. Saboda ba ta damar dawowa hayyacinta har ta daina kukan ta shiru a jikin Janna. Wadda ita ma ta shiru babu mai motsi a cikinsu har aka yi isha suna a haka. A hankali Janna ta janye jikinta ta miƙe ta kama ta suka koma inda suke suka sake alwala suka dawo suka yi sallah. Suna idarwa abinci ta sake janyowa ta kama hannunta ta saka mata a cikin abincin suka fara ci a hankali. Kowannensu jikinsa a sanye har suka gama. Tattara gurin Janna ta shiga toilet ta yi wanka, ko da ta fito Umma ta yi bacci daga inda take zaune cikin tsananin gajiya da zazzaɓi.
Cikin tausayi Janna ta gyara mata kwanciyarta kafin ita ma ta saka doguwar rigarta har ƙasa ta bacci. Ta zo ta kwanta a gefenta suka rufe da abin rufa duk da dai ya musu kaɗan. Kamar yadda aka ce mutum rahama ne, haka ne ya faru ga Janna. Saboda a yau da take tare da wani ba ita kaɗai ba. Kamar yadda ta saba baccinta ta samu yau ɗin ya ɗauke ta har safiya wanda rabanta da hakan ta manta. Da asuba sallah suka sake kwantawa, Umma ta rinƙa baccinta hankali kwance. Janna ce ta zuba mata idanuwanta a hankali tana kallon fuskarta. Kafin ta gangaro da idanuwanta akan hancin da gurbin idanuwanta da ke samun kamannin wanda yake maƙale a zuciyarta a lungu ta ɓoye sa. Ɓoyo na har abada da ba za ta taɓa fiddawa ba kuma ba za ta taɓa farfaɗowa ba. Numfashi ta sauke a hankali, wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro mata na Salim da har abada ba za ta yafe wa Lumbas ba. Idan suka raya tasu ‘yar ta hanyar raba su da tasa zuciyar. Me yasa Salim zai mata hakan? Me yasa ya zaɓi barinta a lokacin da tafi komai da kowa buƙatarsa? Rashin sa ne ya saka ta take jin matar da bata sani ba a cikin ranta har ma da tunanin ita ma uwarta ce. Sautin kukanta ne ya fara tashi, ta saka hannuwanta biyu ta rufe bakinta ta juya baya, ƙirjinta na nauyi. Kukan kewar iyaye ta yi sosai tare da tsananin kewar uwar da take tsananin buƙata, a haka har jikinta ya kama rawa, ƙirjinta ciwo yake mata sosai. Nan ta sake rufe bakinta da hannuwanta. Babu tsammani ta ji saukar hannun Umma a bayanta tana shafa bayanta a hankali, jikinta a sanye tana jin kukan Janna a cikin ranta. Buɗe baki ta a hankali ta ce mata, "Umma ba ta son kina kuka. Ki daina kuka, kin ji Ummi na?" Buɗe idanuwa Janna tai tana kasa kallonta, sai dai tana jin yadda take rarrashin ta cike da kulawa har cikin ranta. Da haka ta dakata da kukan ta rufe idanuwanta daga kwancen da suke ta sake yin shiru tsawon lokaci. A haka har suka dawo daidai kowannensu. Kafin Janna ta miƙe ta duba abincin da take da shi. Biredi ne da lifta. Da ruwan zafin hita na toilet suka sha suka yi wanka, ita kaɗai ta sauya kaya a cikin kayanta da suka fara ganin rayuwa suma. Umma kuma saboda babu kaya haka ta maida mata da na jikinta ta kama hannunta suka fita. Gurin dubo su Dad suka je suka yi wunin banza ba a bari sun gansu ba, haka suka dawo. Ko da suka dawo biredi da lemo suka sake ci, Umma ta bige da baccin wahala. Shiru Janna tai tana jin ina ma ita ce take samun irin wannan baccin. Da daddare gurin mai abincin da ta ba da kuɗi masu yawa tuntuni karɓowa kawai take yi ta je ta karɓo musu abinci. Umma na biye da ita ƙafa da ƙafa kamar wata ƙaramar yarinya. Suna dawowa suka ci abincin suka ƙoshi, suna gamawa suka kwanta. Janna ta jima zaune ba ta yi bacci ba. Sai daga baya barcin ya ɗauke ta. Washe gari haka suka sake fita yawon garari ta je da Umman inda suka haɗu don neman wanda ya santa, amma sam babu kowa. Kowa sai cewa yake yi ba ta da hankali, motar zuwa wani garin neman 'ya'yanta take nema. Haka suka dawo a gajiye suka kwanta. Hakan ta kuma faruwa washe gari, yawon neman wanda ya san Umma ta dinga yi tsawon kwana 2 suna cikin wahala da azabar yunwa da rana. Amma sam babu wani haske, zancen ɗaya ne, mahaukaciya ce ake ce mata. Jiti a zuciyarta Umman na samun wani matsayi da gurbin uwar da take tsananin neman wa kanta. Idan mutane na kallon Umman mahaukaciya mara kowa da ba a san inda ta fito ba. Ita a ido da zuciyarta kallon uwar da take nema ne Allah ya jeho mata. Idan Umma ba ta da kowa, ita ma ba ta da kowa, za ta riƙe ta a matsayin uwa abokiyar rayuwa. Kuma sabon ahalin da za ta gina wa Zadins. Shigowar Umma rayuwarta tamkar wata rahama ce Allah ya kawo mata. Saboda tsananin son da Umma ke mata. Duk da dai bata yadda da ba umminta ba ce. Haka ma ita ma kallon maminta take mata. Don haka ta yi alƙawarin riƙe su su ba wa junansu sabuwar rayuwa tamkar jini ɗaya. Za ta zamo Zadins, za ta rayu a cikinsu su ba ta sunansu. Za su ba ta gurbin miminsu da suka rasa da yardar Allah. Da wannan ta buɗe wa Umma zuciyarta ga baki ɗayanta ta karɓe ta kamar yadda Ummin tun ranar farko ba ta daina kallon ƙauna mai ƙarfi a gare ta ba. Haka ma kamar yadda take a baya komai hammanta ne ke musu.
Kana kuma suna biye da shi kamar 'ya'yansa. A yanzu ma biye take da Janna ɗin sawu da ƙafa. Tana gudun sake ɓace mata, wanda hakan ke sake kashe zuciyar Janna akan Umma. Kowace safiya idan suka samu abin da suka ci, wanka suke yi su fita, hannun Umma na cikin na Janna riƙe da junansu. A haka za su wuce yawon zuwa gurin su Daɗi waɗanda aka fara shari'a mai ƙarfi a kansu. Duk zuwan da suke yi hannunta na riƙe da na Umma, wadda tausayinta da ƙaunarta ya cika su saboda ta zama mutum ɗaya kacal da Janna take samun sassaucin ƙunci. Saboda ita duk da ba ta da hankali ba su damu da hakan ba. Su ma kamar Janna kallon cikakkiyar mutum suke mata saboda ƙaunar da take yi wa Janna a bayyane take daga nata ɓangaren. Ammar ne kaɗai ya kasa dawowa daidai saboda rasuwar Mimi da ta kasa sakinsa, don ita ce tamkar uwar da ta haife sa a rayuwarsa. Yawan zuwan da suke a hankali a hankali Umma ta fahimci masoyan Janna ne suke zuwa gurinsu. Don haka ita ma ta fara sabo da zuwa gare su ɗin. A hankali rayuwa ta fara tafiya, wata irin shaƙuwa mai ƙarfi da ƙauna mai tsafta da tsananin ƙarfi ta shiga tsakanin Umma da Janna. Wadda ta koma tamkar uwar da ta haife ta take jin Umma. Komai na rayuwar Umman ita ce take mata shi a yanzu cike da kulawa da tattali. Ita ce tsaftace mata gashinta da tsaftar jikinta tare da farcenta da komai nata. Ba ta da ƙarfin siya mata sutura da wasu abubuwan. Don haka a cikin gidan ta shiga ta samo wa Umma kayan Mimi kusan kala 5. Wa'inda da su ne rayuwar take tafiyar musu yanzu. Shigowar Umma rayuwar Janna ta samu sassaucin ƙunci da damuwar da take ciki, saboda tana da mai ɗebe mata kewa. Umma duk da dai ba ta da cikakkiyar hankali amma ba hauka take yi ba idan dai ba yanayi ne ya taso mata ba idan tana son ganin hammanta. Wanda babu saboda tuni Janna ta riga da ta cike gurbin Ummi. Amma kwata-kwata ba ta son ganin hawaye na fitowa daga idanuwan Janna ko kaɗan. Ko da kuwa ita ce ta saka ta hawayen. Saboda idan ciwon ta ya tashi ta so ganin hammanta babu. Ta sha yi wa Janna rauni wanda daga baya za ta dawo tana kukan raunin Janna ɗin. Wata sabuwar babin azaba ce ta buɗe a rayuwar Janna ta ɓangaren ciwon Umma. Saboda sosai take fita a hayyacinta ta yi wa Janna abin da da yawa jini ke fita a jikinta. Amma duk da hakan bata taɓa jin za ta iya barin Janna ba. Wadda take kira da Ummi Jan saboda Janna ta kasa yadda da Ummu. Ita kuma Umman ta kasa yadda da Janna kaɗai sai ta haɗa da Ummu. Lokaci ne ya fara tafiya sosai a hankali a hankali yanayin shari'ar ya fara sauya salo. Wanda yake farin ciki da baƙin ciki tare da tashin hankali. Saboda samun nasarar su Dad na nufin Salim Zad ya sadaukar da rayuwarsa ga Limbas. Wannan tunanin ya saka Janna shiga firgici da sabuwar damuwa mai tsananin gaske. Gashi sun fara kaiwa makura a rashin babu. Abincin da zai daɗe bata nema ba saboda yawan kuɗinta a gurin mai abinci ya rage yawa sosai. Saboda yanzu ba ita kaɗai ba ce. Don haka ta fara zuwa aiki gurin mai abincin da ta nuna mata za ta ɗauke ta aiki. Ita da Umma suke zuwa aikin wanke-wanken kayan abinci. Haka zalika da aikin fere dankali da doya, haka da wanke kayan miya da su cabbage. Hajiya Umma take a gefe ta hana ta komai, ita ce mai aikin. Wadda idan suka wuni suka dawo da daddare ba ta iya bacci saboda azabar ciwon jiki. Sai a hankali Umma ta gane abin da yake hana ta bacci. Don haka kullum suka dawo za ta kwantar da ita ta dinga yi mata tausa cike da kulawa da ƙauna. A haka Janna take samun baccin ya ɗan ɗauke ta. Umma za ta zauna ta dinga kulawa da ita tana mata fifita har safiya tukunna, ita kuma idan suka je gurin aikin sai ta kwanta ta yi nata baccin da bata samu da daddare ta yi ba. Saboda tana aikin na Janna. Umma za ta zauna ta rinƙa kulawa da ita tana mata fifita har safiya tukunna. Ita kuma idan suka je gurin aikin ta kwanta ta yi nata baccin da bata samu da daddare ba. Janna na aiki. A yau da za a shiga tun da safe ta je ta aikinta da za ta yi ta sanarwa madan ɗinsu zuwanta kotu. Don haka bata Musa ba ta bata damar zuwa. Suna gamawa shaf shaf ta fito ita da Umma suka kama hanyar kotu, tana jin jikinta na mata wani irin nauyi. Haka ma hannuwanta har wani rawa suke yi. Umma.
Ce ta kalle ta a nutse ta ga yadda duk ta fita a hayyacinta saboda fargaba, kamar yaushe idan za su shiga kotun. Haka take komawa saboda tsananin tsoron koyaushe za a iya cewa yau an yanke wa ahalinta hukuncin kisa. Wannan tunanin kaɗai raba ta da nutsuwarta yake yi, yana saka ta shiga mummunan yanayin da take neman zarewa. A hankali Umma ta kwantar mata da kanta a jikinta tana shafa bayanta a hankali tare da cewa, "Za mu dawo da su gida. Za su biyo mu gida, tare za mu dawo, kin ji?" Koyaushe Umma ta faɗa mata hakan ji take yi tana samun ‘yan nutsuwa da ƙwarin gwiwa. Duk da abu ne mai wuyar gaske, amma bata daina faɗa wa Allah ba, ita da Umma koyaushe addu'ar su kenan. Ko da suka isa kotun, guri suka nema kamar koyaushe suka zauna jiran zuwan su Daddy daga gidan yari kafin alƙali ya zo. Zaman kusan awa ɗaya suka yi kafin aka iso da su Dad ɗin, kowannensu babu kyan gani. Musamman Amar da baki ɗaya da ya fice daga hayyacinsa. Ya koma kamar mai ciwon sida, ya bushe ya ƙanjame, ya koma kamar wanda ake cirowa daga rami. Mahir komawa ya kamar mahaukacin da yake cikin tsananin ƙazanta. Dad ko ganinsa kwata-kwata sai a hankali har wannan lokacin. Gashi su Mahir sun fi shi jikin ƙuruciyar jure azaba da wahala. Dr. Ken ko yana gab da rasa ransa ga baki ɗaya. Saboda ƙafarsa dai ta riɓe, taimakon gaggawa yake buƙata, idan ba haka ba zai iya rasa ransa. Anni ma kwata-kwata ba ta da kyan gani, gashi mahaifinta shi ma kes ɗin ya biyo ta kansa. Tunda duka akwai su a ciki, wanted ake neman sa ido rufe. Amma ya ɓoye, ba a san wace ƙasar yake ba.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka, wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata,